Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, za mu shiga sabon darasi na Ahkamul Marid, hukumce-hukumce na maras lafiya, wanda na yi sanarwa a YouTube kashi 82 cikin 100 sun zaɓi Ahkamul Marid madadin Ahkamul Talib wal Matalub, wanda shine ya kawo mu yau. Insha Allah zan fara darasi na ɗaya, wanda wannan darasin yana ganin ɗaya bayan ɗaya na Ahkamul Marid don a fahimta da kyau, za su kai kamar sama da 10 insha Allah. Wannan dai shine na farko, wanda abu na farko, sawa'un kai ne ko wani naka mara lafiya, yanzu sai kake so ka binciki halayen rashin lafiyan nan nashi. To abin da za ka fara yi na farko shine ka yi ƙoƙarin sanin abin da ke damun shi, cuta ce min indillahi ko abu ne na wani samu ko abin da ya shahi min indin nas, ma'ana sababin wani mutum ne aka yi wannan maƙarƙashiya wannan abu ya same shi, ko kuma shafar aljanu ne, ko kuma abin da ya kama da wannan. Abin da dai nake nufi a nan, akwai cuta min indillahi wanda kowace min indillahi ce, amma ko wanda take zauwa saboda wasu sabbuba da mutum yake yi. In an ce min indillahi a nan, abin da mai littafin yake nihi, abin da ba shafar aljanu ba, ba kuma wani makaru ko samu aka wa mutum ba. Cuta ce in ma dangane da wani abin da yake ci ko yake sha, ko kuma dai a wani gurɓatar muhalli ya kawo, duk wannan ana dangana ta da min indillahi, duk da cewa dukkan su min indillahi ne. Akwai kuma cuta ta abin da ya shahi aljanu ko kuma samu na mutane kamar yadda na yi bayani. To wannan na farko za ka yi ƙoƙarin gane ɗaya daga cikin ukun nan, saboda in ka gane haka ne sauran bayanai duka za su zo ma cikin sauƙi, ka san ina za ka je da bincike, wanda shine a wannan darasin insha Allah zan mana bayani. To wannan shimfiɗa ce don mu fahimci inda darasin ya nufa. Wannan shine gaɓar farko da zaka fara yi, wanda shine zaka zana ramlinka da niyyar wannan, ko in ce da sunan wannan mara lafiyan, da niyyar shi kenan. Ka zana, ka yi addu'a, ka zana, ka fitar da komai da komai kamar yadda muka koma a koya a baya. Yanzu sai ka zo ka ɗauki gidan huɗu da gidan shida. Wannan gidan za ka ɗauka, abin da ya sauka ma a huɗu da abin da ya sauka a gidan shida, sai ka aifa su. Yanzu na in mun aifa, in kis za su ba da. In sun baka abin da ya fita tsakanin gidan huɗu da gidan shida, sai ka aje shi a gefe. Yanzu sai ka zo ka ɗauki gidan biyar da kuma gidan takwas, su ma sai ka aifa. To a ramlinka da kai sai ka ɗauki gidan huɗu, wannan tunda zana ta ne kawai aka yi, ba bugawa ba ne. Na farko ka ɗauki gidan huɗu, sannan sai ka ɗauki gidan shida. Na biyu ka ɗauki gidan biyar, da farko na nuna wannan, afuwan. Ka ɗauki gidan biyar, sai ka ɗauki gidan takwas, sai ka aifa. Su ma za su baka shakali guda, sai ka aje shi a gefe. Ina fata an fahimta. Yanzu shakalin da ya fito daga huɗu da shida yana nan, wanda ya fito daga biyar da takwas yana nan. Yanzu sai ka aifa wannan shakalan guda biyu wanda ka fitar daga cikin wancan bincike da kai kenan. Yanzu in ka fitar da shi, sai ka duba a shakalin da wannan biyun suka fitar maka da shi. Abu na farko, in ya kasance shakalin da ka samu tsakanin waɗancan gidajen da ya fito, wanda biyun nan su suka haife shi, in an fahimta, shi wannan shakalin na ƙarshe, kamar bana so in zana ne saboda zan yi darussa da yawa da ramlin kar takardar ta ɓaci. Na san za a fahimta. In ya kasance sa'idi ne shi na ƙarshen da ya fita, to cuta ce min indillahi, wanda kawai ba shafar aljanu ba ce, kuma ba wai wani samu ko makaru aka wa mutum ba. Ka san yanzu yanayin da ya ɓaci, daga mutum baya da lafiya kawai abin da ake ɗora, an mishi samu, an mishi magani. To wannan hanya ce wanda za ta taimaka maka gane cuta ce min indillahi dangane da wasu abubuwa da yake ci ko yake sha, ko dai abin da ya kama da wannan. In kuma shakalin na ƙarshe da ya fita ya kasance na hisi ne, to a je a dawo shafar aljanu. Kaga ana in mun duba, da huɗu da shida za su ba mu inkis, sannan da biyar da takwas mun ƙirga mun auna su, za su ba mu biyu ɗaya ɗaya ɗaya. Shakalin da muka samu a ƙarshe shine Rayatul Farah da kuma inkis, wanda in sun haɗu za su baka sa'ili. Kaga sa'ili na hisi ne. In shakalin ya kasance na hisi ne, to wannan cuta tana da alaƙa da aljanu, in ma shafar aljanu, in ma tsallaka wani gurinsu, in ma dai ture na aljanu, wanda in kuma ture ne zai zame maka amin indin nasu ne. Abin da dai ya taƙaitu, in shakalin Nahisi ne, to kawai abin da ya shahi cuta ce ta aljanu. Kuma shakalin ya kasance muhtajis, wanda shi ba sa'idi ba kuma ba nahisi ba, to wannan mai littafin ya ce mana wannan cuta a je a zo min indin nasu ne, ko akwai hannun aljanu, to ture aka yi, ko kuma abin da ya kama da wannan. A takaicen takaicewa, darasin abin da yake nufi, shakalin da ka samu tsakanin gidan huɗu da gidan shida ka aje shi gefe, shakalin da ka samu tsakanin gidan biyar da gidan takwas in ka aje su gefe, sai ka aifa su, shakalin da suka fitar na ƙarshe, in sa'idi ne rashin lafiyar min Allahi ne, in nahisi ne min indi jinni ne, ma'ana daga aljanu ne ko shafa aljanu, in muhtajizi ne to min indin nas ne. To anan kowanne ka san yadda ya kamata a yi ilaj ɗin shi, a yi jinyar shi. In na aljanu ne, an san ina ya kamata a yi. In kuma min indillahi ne, an san wanda bincike ya kamata a yi da kuma komawa abubuwa da suka dace cikin Qur'ani da Sunna. To wannan shine darasin farko, ina fata an fahimce shi, wanda a darasin gaba kuma za mu yi bayani a dalla-dalla, ba sai na cika mu da surutu ba. Wanda dai wannan shine kamar shimfiɗa, kuma shine darasin farko, kuma shine makamin farko da ya kamata duk wani mai bincike akan abin da ya shafi harkar rashin lafiya ya fahimci wannan tukun, ya fahimci wannan. Yanzu ya gane hanyar da ya kamata ya ɗauka wajen bincike akan magungunan da ya kamata ya yi, wanda duk za mu kawo bayanin a gaba ta yadda za ka gane ina za ka nufa, ina za ka bi, me ya kamata ka ƙara bincike cikin ramlinka don ka fahimci a wani hanyoyi ya kamata ka bi, in maganin da ake mishi yanzu yana aiki ko baya aiki, ina ya kamata, wani irin canje-canje ya kamata a duka. A darasin gaba insha Allah zan yi ƙoƙarin binciko mana in kawo mana bayanai ingantattu insha Allah. Wannan shine ƙarshen darasin, kuma anan nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.